وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Yau dai 22 ga watan 12, watan Zulhajji. Hijiran Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallama 1445. Allah ta'ala muke roƙon ya yi mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Maudu'inmu na yau ci gaba ne da na wancan sati. Wato za a ce zango ko zanguna shine ma'alim fi ma'alimin wa waqafati. Wurin tsayuwa a yi lissafi zangon da ya kamata a dakata a dubi ƙarewar wannan shekarar. Wa ala asaril hajji, kuma a duba fa'idoji da alherai da suka samu a hajji. An yi azumi, an yi hajji, an yi ƙiyamun lailatul qadri, an yi du'a'in Arfa. Me abun duba farko? In ka ga farkon shekara ibadodinka na ƙaruwa, to alama wa'incan sun ɗan karɓu. Sannan kuma za ka duba a yanzu kana gargara za a kulle wannan shekara yanzu. Saura kwana nawa? 8. Ko 7. 8 ko 7 ya rage. Gaba ɗaya abun da ka jibga a wannan shekara ya wuce. To ya kamata yanzu ɗin nan ka yi maza-maza. Ko akwai wani abu da baka tura ba ka tura shi. Kai maza maza rige rige kafin kwanukan nan su riga ka. Ku dubi lokacin kana faja ina can. Kwanan nan muka yi sallar Juma'a, gashi ta dawo. Yanzu ba abun da muke hange, Ramadana muke hange yanzu kuma kafin a sake wani babban taro. Kaga wannan yana shirye-shirye zai ƙare. Idan ta wuce ba za a biya ka aikin bana ba, na baɗin na shi za a biya ka baɗin, na bana an ƙare. Za a rufe fa ƙofa. Mai wani kaya ya jefa, mai wasu ‘yan kuɗi ya jefa, mai wani neman wani abin nan maza ya wugurga kafin ta ƙara a wannan 7 ɗin nan a buɗe sabon shafi. Mai wani zunubi ya tuba, kada ya shiga sabon shekara da zunubi. Musulmi ƙarshen shekararsa ita ce wannan, ba Januwari ba. A yanzu ake hada-hada, duk wanda kake bin kuɗi, ya biya ka kuɗinka. Don ka zo sabuwar shekara. Wanda yake bin ka kuɗi, tarkata ka miƙa masa kayan kolinsa, shekara ta ƙare. A matsayinka mai bin Annabi Muhammadu, ba za ka jira sai watan Jesus ya zo ba. Kai ba ka san Jesus ba. Annabi Muhammadu ka sani, Annabi Isa ka sani. Saboda haka nan kuma kana bautan Allah ne da tsarin Annabi Muhammadu. Ba kana bautan Allah ne ba da tsarin Jesus. Idan an maka aihuwa, an maka aihuwa yau sai ka ce 22, tun dare aka aihu. 20 an min aihuwa, matata ta sauka 22 ga watan 12, watan Zulhajji. Saboda haka nan yaro daga nan za a fara ƙirga masa shekaru duk da shekara ta ƙare. Wani aure duk da za a ɗaura a yau, za a ɗaura shi ne a cikin Zulhajji. Zulhajji za a ƙirga, ba ɗaya watan ba, me sunan shi? Jun. Ba a Jun ba. Ba a Jun aka ɗaura auren ba, a Zulhajji aka ɗaura auren. Jun sai kice a Laraba jununu. Nahnu lasna bi majanin, bal al-uqala. So daga ba wanda ya haɗa mu da Jun, muna da Zulhajji. Haka Annabi ya zo mana shi, kuma haka sahabbai suka tara suka ɗora magabatanmu a kai. Mu ma haka za mu ci gaba da bi walau karihal kafiru. Ko da kafirai ba sa son wannan wata, muna son kayan mu. Ko da ba su yarda da shi ba, mun yarda da abu. Da shi muke bautan Allah. Idan za ka ba da bashi, Ka rubuta a Zulhajji ka bayar da shi, Allah zai baka lada. Idan ka biya bashi, ka ce ka biya bashi a Zulhajji, ladan kwanan watan daban. Idan za ka aurar da ‘yarka, ka aurar da ita a watan Zulhajji, ka yi amfani da wannan tarihin, ladan tarihin daban. Don wannan yana nuna kai ba Kirista ne ba. Kana kishin addininka, kana kishin Annabi Muhammadu. Saboda haka nan wannan ne, amma in ka kawo wancan wata, ka farfaɗar da addinin su, ka taimaki shugabansu, ka yi menene, mu ko muna da imanin an dakatar da saƙon shugabancin. A wancan zamani kafin zuwan Annabi Muhammadu, annabin Allah ne an aiko shi, amma yanzu an dakatar da duk wani magana nashi. Sai wacce ta zo ta bakin Annabi Muhammadu. In Annabi Muhammadu ya tadda sauran maganganun da ya ce wannan magana tana nan ba a sauke ta ba, shi kenan ba a sauke ta ba. In ku ya ce wannan magana tashi an dakatar da ita, wannan ta Annabi Musa an dakatar da ita, wannan ta Annabi Ibrahim an dakatar da ita, shi kenan ta tsaya. Yanzu a wannan zamanin Annabi Muhammadu ake bi. Wa'ancan annabawan Allah ne, sai dai mu yi musu salati, mu ce Allah ya daɗa musu daraja. Tarbiyya da suka bayar. Aka ce mu koyi da wasu, annabi ya zazzafo mana kaza kai aiki da shi, ina nan bai daina aiki. Kaza ina nan kai aiki da shi, kaza ina nan kai aiki da shi, amma kaza an dakatar da shi. Shikenan sai mu dakatar. Muna da sai dai mu ki da gangan. Ai yanzu ba za ka bi gwamnan da yake ba. Ba ka fara zuwa wurinsa neman fuloti. Ba za ka je wurinsa ba neman gona. A'a, sai dai yana da tashi ya gama. Shi yanzu ba na ba da gona ta ƙasa, ban ba da fuloti na ƙasa, sai dai daga cikin fuloti, fulototi na kai fuloti ba Hausa ne ba. Ga wannan je ka gyara, ga takardun je a canza suna. Amma wancan duk ya gama aikin. Alfarma ike nema kamar yadda kuwa ke neman alfarma. To haka Annabi Isa da Annabi Musa da Annabi Ibrahim da Annabi Nuhu saƙonsa ya tsaya can. Yau sai dai Annabi Muhammad. Shi kaɗai za ka bi ka samu lada. Shi kaɗai za ka bi kai ka aljanna. Wancan ka bi su ba za su kai ka aljanna ba. Gobe kiyama ma za su yi bara'a da kai. To bi Annabi sai ya riga ya ce mai ya gaya mutane ce wa mubashiran bi rasuli ya ati min ba'di ismuhu Ahmad. Saboda kana idan baka bi Annabi Isa ba kai mai laifi ne. Ko Kirista yadda bai bi Annabi Isa ba mai laifi ne a lahira. Dole sai ya dawo ya bi. Idan bai bi Annabi Muhammadu ba to bai bi Annabi Isa ba. Don Annabi Isa ce idan ya zo aikinsa ya tsaya, ku bi wannan sabon saƙon. Shi da ake aiki da shi.
Sannan sai da ake hukunta hannu a kan yadda amma yan kasa su ke shi kan iya kasa ne kai kuma.
Ai saboda kaka imaninsa bai kwari ba. Domin ina gashi ba zai je aljanna ba sai da Annabi Isa. Shi wannan kawai kana bata kanka lokaci ne. Sai dai ka ce inda aka yi ma dole. Ga inda kake aiki sun ce kakka rubuta wannan wata, rubuta wancan, rubuta sai ka ce amma ai ka san ni musulmi ne, a certificate ɗina ni musulmi ne, ga na Annabi Muhammadu. Amma lada iya na kawo shi. Ka taɓa ganin wani fasto in ya faɗi kwanan wata ya ce ya yi daidai da na Annabi Muhammadu kwana kaza, sai kai matsoraci ko kuma wanda bai sani ba. Wannan shi kake so ka rayu a kai, kake so ka mutu a kai, kake so a kai ga gaban Allah kana faɗin wannan kwanan watan. Shi kawai aka ɗora maka wajibi. Za a tambaye ka Annabi Muhammadu, ba za a tambaye ka Annabi Isa ba. Sai ko a tambaye ka so a dunkule. Me ya alaƙanka da annabawan Allah? Ce annabawan Allah ne, na yadda annabawan Allah ne gaba ɗaya. Ban ware ɗaya daga cikinsu ba. Za mu farko bai na ahadi ba mu raba ɗaya. Amma ba ka da bukatan shi a zamanin mu, ba mu da bukatan shi. Muna da ninkinsa. To ka san mutanen mu akwai tsoro. Ya tsoro haɗa addini. Ka ga taɓa ganin matsoraci ya dawwama?
Ka gama tsoronka da za ka koma kafirci saboda kana tsoron kafirai za ka lahira. Ka tsaya inda kake ba koyewa ana kai wannan iri ce ni musulmi. Shikenan. Kai baka san an hana musulunci a nan bai ce eh, amma ni ba zan bari ba. Sai dai ku aikata min abin da za ku aikata min. Na sallama rayuwata, ni musulmi ne. Ba na nadama. Amma taruwa aka ittifaqi to ga yadda za a tafiyar da waɗannan kwanukan watan, kuma shugabannin mu ba su ce ba su yadda ba, shi kenan an kawo shi sai ka rubuta musu nasu. Yau kana kaza kana kaza ga watan kaza, amma ya yi daidai da na Annabi Muhammadu kaza kaza. Ba kuma wanda ya sai hana maka rubutawa saboda menene addinin ka ne. Shi kenan. Saboda haka nan dai yanzu muna magana ne kada ko rasa inda muka sa kai. A'a, shekara ta ƙare. Yau za ka ga shekarar musulunci ta zo ta wuce, musulmi bai masani ba. Kila in ba wannan munasaban ba, kila haɗa wannan munasaban ina magana ce wai me yake so ya ce ne? Wai me yake faɗakarwa ne? Ci ba ka ga maganarsa ta karkata kan hijira. Kana ban kwana da wannan shekara ne za ka shiga sabuwa. Ba ka ga wa'incan yadda suke yi, idan shekara ta cika sai ka ga an daina ta kusa an daina odan kaya. Kaya ya daina fita sai dai na waje ya dawo. Komai tafiya ta tsaya cak. In ka je ka samu mutum kana so ka sai kaya ka je yanzu sai dai tsohuwar oda ce, sabuwar oda sai bayan shekara. Mu ma kan wannan ƴan kwanuka ai ya ce aka shagunan ku yanzu duk kayan na jiya shi za ka tarar, na shekarar jiya shi za ka tarar. Na ga shago ba ce a ƙasar shekara ta zo ƙarshe muna tattara da mu. Shekarar wanda ba su so a ce ɗin, shekarar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam 1445, walau karihal kafirun. Muna nan a bayansa, muna son shi kuma sama da dukkan komai. Muna son shi sama da rayuwarmu. Muna son Annabi Muhammadu sama da abinci, sama da abin sha, sama da dodon wannan zamanin. Waye dodon zamanin nan? Kuɗi. Muna son shi sama da kuɗi. Akan Annabi Muhammadu muna iya ɓatawa da kai komai kuɗinka. Komai kuɗinka muna iya fata-fata yanzu nan kama gabanka. Mu kama gabanmu. Mun yadda da shi, mun yi abin nan, kaga hakkinmu ne mu girmama sunansa a tsakaninmu, mu isar da lokacinsa. Ba za mu zauna idan mahaifinka ya mutu ka rubuta wannan. Wani har a kabari ba. Sai ka ga ya rubuta Allah ya wa babansa cikawa a jiyo. Duk da rubutun ma dai ba kyau gare shi ba, amma dai ai kaskanci ne da ma sai aka ce yau Allah ya wa babansa cikawa a watan Ramadana kaza ga watan kaza, ai kaga da ɗan kyau sai dai da ke bidi'a ce, isa ya zama ba kyau. Ba shi aihuwa mace musulma in tana haila za ta ce yau ta fara haila a 22 ga watan Zulhajji ta fara haila, ko kuma ta ga hailarta ta tsaya a 22 ga watan Zulhajji. Kaga yanzu in ta kaba ta mai idda take saura jini biyu kenan, amma ba za ta ƙirga da jun ba. Me alaƙar ta da jun? Muna fata dai Allah ya sa mutane su faɗaka, su faɗakar da ‘yan uwa wannan abu na daga cikin saƙafa, wayar da kai wa al'umma akan musulunci, da duk yadda daman da kake da ita, da duk daman da kake da ita. To bari bar magana haka da menene duka dai a ga alamomi ko a gidanka ya kamata da ko da kai da 'ya'yanka shekara ta kusa karewa. Kaga bara an yi kaza an yi kaza. In ma wani abu za ka cire ka dinga yi wa 'ya'yanka daban in shekara ta ƙare, in ma mene to shekara ta kusa ƙarewa ka bari sai bayan shekara, sabon shekara. Wanda duk ya zo neman ka wani abu, ina ji kuwa aski ya kamata a bari sai sabon shekara uku. Salisu, idan yaro yana ce baba bani kuɗin aski, ce aka bari sai sabuwar shekara. Ba dan komai ba dan ya san sabuwar shekara. To ai an koro ni a makaranti to baba na ce da Allah in yi haƙuri sai bayan sabuwar shekara da bani. Kaga yayi da'awa.
To idan ya dawo ya ce idan ban yi aski ba gobe za a ce za a yi min duka. Ce to saboda menene za a yi maka duka akan ka bi Annabi Muhammadu? Zo ga kuɗin aski, je ka yi, ka bar su da Allah. Tunda su ba sa son Annabi Muhammadu. Ka bar su da Allah. Shi ke da ba su da Allah, ga kuɗin aski, daga nan ko ka haɗa su. Usulubi da usulubi ne za mu shigar da wannan, ga wannan hanya in ta toshe, wacce hanya in ta toshe, mu hauro ta nan in ta yi menene. Mu a tsakanin mu muke sanar da juna, ba mu ce wani mutum ya lura da shi ba. Mu dai imu imu. Wanda ira kana ma tunatar da shi. Ya za ka kawo min babu kwa duk katin da ka ɗauka ka ga babu sunan, babu tarihin a sai ya aka yi baka abun. To ai na kamar wancan mai haɗawa. Na haɗa ne saboda ina da abokai. Wanda irin abokai? Baka da abokai musulmi? Kakka kawo mana ɗaurin auren ƴaƴanmu da kiristoci. Ɗaurin auren ibada ce, ba ma gayyatar kafiri. Eh, mu ma ba za mu je na kafiri ba. Za mu yi aiki da shi a ofis, za mu ci kasuwa da shi, in gona ne za mu yi noma tare da shi, za mu yi kiwo a daji ɗaya tare da shi, zama ya haɗa mu da ƙasa. Amma ba za mu yi addininsa ba, ba zai yi addinin mu ba. Ba mu gayyace shi ba, in ya gayyace mu ba za mu je ba. Tunda auren nan addini ne, kada ka ce kana da abokai har da kiristoci, za ka sa saboda kiristoci. Me ya auren ka har da kasan kiristoci? In misalin a ce a'a sarkin wayo ainihin saboda turanci, wancan ba turanci ne ba, duk ɗaya ne. Na Annabi Muhammad akwai turanci a ciki in kana so. Ko? Gashi can ma ko. Ga na musuluncin nan, ga na larabci nan da larabci, ga na turanci nan da turanci. Turanci kake so to gashi can ana iya sa masa. In dai aboki musulmi ne to ya san wannan kwanan watan. Sawa'un yana jin Hausa, bai jin Hausa, yana jin Fulatanci, bai jin Fulatanci, yana jin Yarbanci, bai jin Yarbanci, duk ma inda ya kullo gashi nan rubutun kenan na duniya. Sai a rubuta da shi ya gane. Saboda haka nan sai mun tsaya tsayin daka, za mu fafata mu sake mu daɗa haɓaka wannan, don ba a san kakka ga yadda sahabbai suka sha daga kafin su tabbatar da wannan. An kawo musu a sa wannan suka ce atafau. Kuma sahabban ma zaɓaɓɓun, ba duka sahabban ba. Kaga sahabbai aka ce maka muhajiruna, a ce maka ansaru, a ce maka ahlu Badar, na kafin nasara, musulman fatahu, musulman wane ne, wannan su ne manya mato su aka tara aka zartar da wannan. Ba magana ce ba da za a yi ma fatawa kai kaɗai ka amsa wannan. Umaru sai da ya tara musulman duniya gab, waɗanda ake ji da su, waɗanda ake ƙirga su a matsayin masu matsayi a musulunci, sai da aka tara su kafafin da nan kwanan wata. Na me za ku sakwarkwata shi? Duka rayuwarmu da wannan za mu tafiyar da ita. Don da rayuwarmu da ya ba wanda zai hana mana mu yi rayuwarmu irin yadda addinin musulunci ya tsara. To a taƙaice dai mu bar wannan haka, godiya ta tabbata ga Allah. Allah muna gode masa, muna neman taimakonsa. Muna ma neman ya gafarta mana sakaci da muka yi, biris da muka yi da addini, ba mu ɗauke shi da daraja ba, biris da muka yi da Annabi Muhammad, ba mu ɗauke shi da daraja ba. Muna neman Allah ya gafarta mana. Kuma muna neman Allah ya tsare mu daga sharrorin rayukanmu masu sharri. Tunda wayannan rayuka su suka samu makamanta muka kama shirme. Wa min sayyi'ati a'malina, daga sakamakon mugayen ayyukan wanda Allah ta'ala ya shiryatar da shi shine fa kadai shiryayye. Wanda Allah ya batar da shi, malam ba yadda za ka yi da shi, ya riga ya tafi. Na tabbatar babu wani abin bautan gaske sai Allah. Shi ko Allah shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya a gare shi. Na tabbatar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, Annabi Muhammadu bawan Allah ne, kuma jakada ne na Allah. Don haka ya Allah ka daɗa tsira da aminci a gare shi da sauran annabawa da sauran manzanni dukansu.
Allah ka daɗa yaddarka da kan sahabban Annabi Muhammadu gaba ɗaya, da waɗanda suka biyo bayan sahabban nan, da waɗanda suka biyo bayan waɗanda suka biyo sahabbai, da kyautatawa da koya mana tarbiyya zuwa ranar sakayya kuma tsira mai yawa. Bayan haka a gurguje ‘yan uwa musulmai, na ɗan tsaya a baya kaɗan saboda don a san menene huɗubar take so ta nuna mana. Kusan ba hisabi ne ba hisabi hisabi. Mu faɗaka shekara ta zo ƙarshe. Shekarar mu wannan sabuwa ba buga bindigogi, babu shaye-shaye, babu kaɗe-kaɗe, babu bushe-bushe, babu raye-raye. Da zikirin Allah ta shigo. Ba gama da aka gama aikin hajji aka zo aka ce yan hajji duk inda ka juya ba inda zaka je da Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar. Babbar sallah kenan. Shekara ta kusa karewa. Mu ma nan a idi duk muka ɗauka Allahu akbar Allah tun farkon watan inda so samu ne zuwa a sako daga idi. Daga nan ai kabbara na sallah 15. Ana ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Sai ka tuna mutane ba ca za ka ce ku ce ba Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ina kwance a ɗaki nan na je wani yaro na sai na wani daɗi ya kama ni, na bi shi ta ƙofa na leƙa an gawayi. Haka ya kullo ta haka. Bayan sallan nan daga sai kullo bai san na jinsa bai san na ganin sa ba. Ina Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allah, sai na ji wani daɗi wala a zuciyata. Ya laita qaumana ya lamu. Kaga sabuwar shekarar mu tana shigowa ne da tasbihi da daɗa abun nan. Daga nan ma za mu fara durfafa. Eh, watan da muka shiga Muharram akwai azumin Ashura, watan da ya shiga na kaza akwai goma farko, akwai menene, akwai menene. Mu fara tanada muna yaga muna zubawa a sabon buhunmu. In an so ka yi yaren masu rubutu muna zuba a sabon fayil. Shekara ta shigo fayil ba komai a ciki aka kana sunanka a baya, duk abin da ka ɗebo za a sa a ciki. Wancan fayil an rufe shi, an jera su inda ake jera ma fayilolin shi. Yanzu shi isa wannan fayil ɗin daga cikin hikiman irin wannan aka ce to ya kamata wannan shekara mun yi ayyuka masu kyau, mun yi ayyuka na tsiya. Aka ce to mu gode wa Allah. Wanda ya cika wannan shekaran azuminsa ya samu lailatul qadari, ya tsaya ya roƙi Allah a mai mu'arfa, ya samu wani ya roƙa ga wannan Allah ya datar da shi. Wani ya gafara bai ma san akwai wata lailatul qadari ba, bai ma san akwai wani wunin Arfa ba, menene mai daraja, daren ne mai daraja, wunin ne mai daraja, yana rakkare yana jahilce. To wanda ya samu yi wa'annan dole ita godiya ga Allah. Dan abin da ka fincina ba dama ka ƙara, ba dama ka rage, Allah ya san shi. Yasa aka ce to sai godiya ga Allah. Kai ta godiya ga Allah daga cikin wuraren da za ka tsaya ka yi tunani, zangon da za ka tsaya ka tsaya kamar ka yi muhasaba. In ka kallo kyawawan ayyuka ba shi ne malamar kula ba, sai kai ta godiya, sai kai ta godiya ga Allah. Wallahi Allah ne ya zaɓe ka. Eh, taimako ne, haƙuri ne billahi. Saboda haka nan sai kai ta godiya ga Allah. Na biyu abun da zai biyo bawa in ka kallo zunubanka, haba sai istighfari, sai istighfari. Shi isa ake so a kulle shekara da istighfari. Kamar misalin wai wani yaro ne, abun ya burge ni. Yace ya zauna ya yi karatu tun farkon sallar magariba har zuwa isha, ya ce ban yi bacci ba.
Karatun da aka yi gaba ɗaya na ji shi, na riƙe. Yanzu matsala ta guda da ta rage, mai karatun ke koyarwa. Wannan kasan baban zaba ina da uba ne. Dan sun je gida za a yi bita, in an yi bita an gama, to gaba ɗaya mu ajiye darasin. Me yake koyarwa darasin? Ke uwar gida ke ce babba cikinsu gaba ɗaya, faro mana me yake koyarwa. Kai kuma kai ne namiji biyu, ke ce mace ya biyu. Daga nan oga ya tattaro karatun gaba ɗaya, ce ga fa'idan karatu, ga abin da ake so a gane, ga yadda ya kamata mu kasance, ga yadda Allah ke neman mu zamo, ga yadda Allah ke neman mu zamo. To kaga kai an ce maka sabuwar shekara, menene hikima sabuwar shekarar nan? Me ya tunanin tunawa da ita? Eh, mu dubi alheranmu, mu gode wa Allah. Mu dubi zunubanmu da sakacin da muka yi, mu nemi Allah gafara. Mu yi tanadi tun da yanzu har yanzu ba ta shiga ba. Wani ɗan abun da ya rage wanda za a iya tuba take ba za a tuba. Wani abu wanda ya rage rasa kuɗin ne za a iya face su a fata. Wani abu wanda kila akwai wasu harkan kuɗi, akwai wasu mai kila yanzu haka za a ce maka ga wani gini can ana yi, ga wata makaranta can ana yi, ga wani masallaci can ana ce, kaga yan kuɗi na da suka rage bari in shigar da su a wannan watan. Bari in shigar da su a wannan watan, ina son su su tashi a wannan shekara, baɗi kuma na ga abin da za a yi in Allah ya kai mu. In dunkule muku magana in ce muku kai addini nan na musulunci ba da ake yi da gaske ne. Wallahi muna da dukkan komai, tibyanun li kulli shay. Ba mu da bukatan taimako daga wani wuri ko ƙarin fasaha, sai dai a zo a koyi fasaha daga gare mu. Malaman duniya da tarihin duniya na sun yi ittifaki ci gaban duniya na a hannun musulmai aka same shi. Me isa yanzu ba mu da shi da gazalul fikiri da yaƙi da gazalul me yake da suna juyushuwa? An kashe mana iyaye, an kashe mana kaza, ina Attahiru sun kashe, ina waye sun kashe, ina waye sun tattake. Wani ya taso zai gyara sun take shi. To ba komai, shi kuka take, ƴaƴansa na nan, jikokinsa na nan. A ci gaba da gaya wa matasa, a kwana a tashi zai zama labari. Amma fa sai mun yi aikin koya wa yara. Kaga dai kan kalli kan nawa ya rage, ba za a yi wani abu zo ku gani ba, sai dai da sauran ilimi. Sauran kayanka da ka tara a rayuwar ka zube wa yara. Yara ku zo ku koyi abun da na iya, na iya kaza, kaza ga yadda za ku yi shi, kaza ga yadda za ku yi shi. Kila gobe in kun dawo ba za ku same ni ba. Lokaci ya yi, Allah ne ya kaddara har yanzu na. To iri yana da yawa. Ka koyi abin da zai kar ku banzantar da na gaba, da na gaba ake sanin zurfin ruwa. To sai kun tsaya kun bi iyayenku, kun bi malamanku, kun ga menene aka ɗora, ina za a ba ƴan gaddama ba, ba katafiloli ba malaman. Abin da ake da shi su rusa, wannan su sa mutane shakka, wancan sai wannan ba malaman addini ba ruwan ku su. Akwai malami za ga wani ya ɗauki alƙalami na rubutu, ce to rubutun da nake muku ba ina muku rubutun gaddama ne ba, ina muku rubutun abin da za a yi aiki da shi ne. Ai kaga mai risala ya ce tarkul mirai wal jidali tarku kullu ma ahdathahu al muslim muhdisuna. Mu aiki za mu yi kawai. Shine taqabiqu mu ɗauko ilimin da suka bari a cikin littafi mu ɗora shi akan mu yau mai aiki da shi. Shine manufan mu iya daidai gwargwadon iyawan mu. Ko da ba mu iya yi ba ga maganganu na nan suna fita. A gurguje dai bari mu bar wannan haka ainihin afala ya taro tun da yanzu muna durfafan sabuwar shekara, ban tsohuwar shekara muna ban kwana da ita, bai zama abin da ya dace da mu ba a istighfar. Mu nemi Allah gafara a kurakuran alherai kawai sun samu su. Mu nemi gafaran kurakuran mu, ka ɗauko zunubin ka ɗaya bayan ɗaya, ba wai irin makahon tuban na mace Allah ka gafarta mana, Allah ka yafe mana zunubanmu, ka fashe da kuka. Wannan mayaudari ne ke. Kana ƙarya, daina ƙaryar daga yau. Kakan zauna a kaci naman mutane, ka haramta wa kanka wannan majalisar daga yau. Ga sunan la tu'addu wa la tusa. La'alla Allah an yamhu dhunuban salafat.
Kila Allah ya yafe zunuban da suka gabata. Wai tajawazu an taqasiri, ya yafe gazawa da aka yi, ga abin da ya kamata a yi ba a yi shi ba. Wa fi ta'atin umilat. Wa tuba, ma dalla ma dalla Allah ya saka wa liman khatama amalahu, wanda ya karkare aikinsa, wa amahu, da shekararsa, bil istighfar. Yanzu ka kwana ka tashi astaghfirullah. Ku duba inda manzo sai ga ma sayyidul istighfar. Shugaban istighfarin gaba ɗaya na annabi wanda ya zo da shi. Allahumma anta rabbuna, Allahumma anta rabbi, la ilaha illa anta. Zuwa ƙarshe inda annabi ya ba da labari daga bakinsa, duk mutumin da yi wannan istighfari da asubahi, in ya mutu a ran nan, Allah zai kaddara masa gafara. Duk wanda yi istighfari nan da maraice, shigowan dare, ba a ƙayyade ba, kada a ce maka lokacin ya ƙare. Daidai in ya mutu a wannan dare, zai mutu ainihin Allah ta'ala ya sa shi, in ji annabi, cikin waɗanda za a yi wa gafara, masu shiga cikin ceton annabi. To da Allah me kake nema ba gafara ba? Ai ko ya dace wannan, in ma ba da kai akai ba, ka neme shi, yana nan a cikin littattafai, malamai za su nuna maka shi duk wanda ka tambaya. Ba a yi kuma saɓani akan wannan ba. Duk wasu aƙidu sun yadda in dai ba Allahumma illa shi'a. Saboda su sun ce hadisan su daban, hadisan mu daban, Allah su daban, Allah mu daban. Su ba sa bin Allah da ya sa annabi da ya mutu Abubakar ya biyo shi, wannan Allah da ya wannan aika aika ba sa bin sa. Sau da kana su Allah su daban. To kaga ina ruwanka da su? Ina baka shawara, ko kana cikin su, kai maza ka fita. Kai maza ka fita daga mutanen nan, ba mutanen arziki ba ne ba. Wa tuba liman khatama amahu, na yi shi ba da wanda ya cika shekararsa da istighfari. Ibadallah, ko ya ibadallah. Wa hina tastaghfiru rabbaka, lokacin da ka zo kana neman gafarar Ubangijinka, shi fa ga ka gashi fa, ka annaka tara. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Aidan sai ka tuno wannan magana, shi yake magana da izzarsa da ƙudurarsa. Wa man ya'mal su'an aw yadhlim nafsahu thumma yastaghfiru Allah yajid Allah ghafurar rahima. Al-bishri, man ya'mal su, duk wanda ya aikata sabo ko icuci kansa, aka sa shi abu bai yi ba, ya dawo ya nadama, ya nemi Allah gafara, zai samu Allah mai gafara ne, mai jin ƙai ne. Falyatanafasul mutanafisu, ya masu neman aljanna gagara masa. Kakka bari shekarar nan, ko da shekarar ta wuce baka tuna komai ba, a wannan 7 ko 8 ya kamata ka jijjiga rayuwarka kai, ka jijjiga ta. Innal istighfara, kai jama'a, istighfari da ake magana, amanun min al-azabi bi idni, amana ne daga azaba, wannan da izinin Allah. Ina wannan sace-sace, ina wannan kashe-kashe, ina wannan tsadan kayan, ina wannan zalunci? Mu koma ga Allah, mu kama istighfari, mu kama tuba da gaske. Allah sai ya kawo mana hanyar da za mu mu fita daga ciki. Saboda haka nan istighfari amana ne daga azabar Allah. Wa huwa asdaqul qa'ilina. Yace wa ma kana Allah li yu'adhibahum wa anta fihim. Allah bai zamme masu azaba ba da ka ciki ya Rasulullahi, ba za a haɗa da kai. Wa ma kana Allah mu'adhibahum, kuma Allah ma bai kasance mai musu azaba ba, wa hum yastaghfirun. Yanzu sai mai istighfar. Yawan istighfari na ba lokaci, lokacin da ya samu kawai. Baka ga in aka ce assalamu alaikum me ake? Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfir.
Ni ban ga alama kuna faɗi da gaske ba. Jin shu'uri ma yadda ka ɗauki abin ɗin. Haka kaga ƙarshen ta sai ka tai astaghfirullah, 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 kai ma baka san abin da ka faɗi ba. Ba niyya a ciki, ba shu'uri a ciki, ba alaman Allah kake neman abin nan ɗin. Ya kamata ko mutum kake neman bashi a wurinsa, kaga yadda kake kankantar da kai. Kaga mutum a gaban sarki kamar ɓera a gaban mage. Kuma ƙarshen ta ba dole ne ka samu biyan buƙata ba. Matacce daga matacce. Yadda kashi yake a cikin sa, shi ma kashi ne a cikin sa. Yadda kake maniyi ne farkon ka, shi ma haka. Da me yafi ka? Shi wani ɗan daraja da Allah ya bashi daban. Kuma ma ba ta dindindin ba, sai aka ce inda daraja ce akramakum inda Allah. Ba mamaki ka fi shi duk rigunan nasa da wata ɗamara tashi duk ka fi shi. Tunda Allah ke bayarwa kuma za a gani. To saboda haka nan ba zai yi ba ka koma gaban mutum ka kaskantar da kai kamar ɓera a gaban magi. Amma ka zo gaban Allah kana cije cije. Jama'a, mu ji tsoron Allah. Idan sallah ake, ka duba agogo, ƙarfe nawa ake sallah. Au, ha Allah ma ka taɓa ganin wani a gaban gwamna ya ce ranka ya daɗe, a ɗan takaita mana za mu fita. Saboda ina da wani alƙawari. Wai ba haka ba, in kun gane me kake, akwai ma wanda ya taɓa tunani zai je gaban shugaban ƙasa ya ce shugaban ƙasa takaita. Ya yi girma na kira Allah ko? To ko shi in shugaban ƙasar Najeriya yana da Najeriya, to Allah ke da Afirka. Allah ke da duniya gaba ɗaya har da ruwa. Allah ke da sama da kaza. Kuma rayuwar da kake shi baka wannan rayuwar. Mai isa shi ne baka ce menene ba ku darajantar Allah mafi cancantan darajantawa ba. Wa ma qadarullah haqqa qadari. Ko wancan malakum la tarjuna lillahi wa wai jama'a, me ya same ku ne? Ba ku san darajar Allah. Ba ku san girmama Allah. Kuna riƙowa addini riƙon sa kai na kashi. Subhanallah. Saboda haka nan idan har muddin kuna neman gafara, to ga abin da Allah zai amintar da ku daga azaba da za ta zo, zai amintar da ku daga azaban da take ciki, zai kawo muku tarbiyya maimakon wannan yi magana wancan ya karyata. Wannan ya tashi zai kaza, wannan ya karya shi. Wannan ya fara a ɓoye, ya ɗaga ya ɗaga, zai je wani wuri ya haura ya taimaka wa mutane, wani mako shi ƙasa. Kana gaban mu ba mu iya yi ba, shi kenan kai za ka yi, baka isa baka yi ma duk mu rasa. Ba ka muke zaune ba? Ko subhanallahi, rashin zunubai kai mu ga haka, mu nemi Allah gafara. Ya kuma musulmai, a gurguje, al-ma'lamu salis, kun san wannan cikatan nabi ne. Wannan shi da ke zango na farko da ya kamata mu duba shekarar baya. Na farko dai abin da za mu duba alheri da muka yi, mu nemi Allah gafara. Na biyu, mu dubi zunubanmu, mu nemi Allah gafara. A wancan mu gode wa Allah ko? Mu gode wa Allah ka abin da ba mutum da iya la in shakartu la azidannakum. Mu duba kuma zunuban da muka yi, sai mu nemi Allah gafara. Wannan shine zangon farko da za mu kalli wannan shekara da ta gabata kafin mu shiga ta biyu. To na biyu kuma har zangon zai zo. Al-ma'lamu salisu tarwidun nafsi ala ta'atillah. Mu horar da rai kan bin Allah. Wannan bin Allah da ake sai ka horar da kanka. In ba haka ba sai ka ga mutum na ƙirga irin zaman nan na ranar Juma'a daga cikin azaba. Kila ma ka tadda almajiri. Ya kamata mu horar da kanmu bautan Allah. Ni ina duba cewar ka dubi fa da Allah ya tashi, akwai inda Allah in yanke ku zo ku roƙe ni a wasu awoyi. Da ya tashi ba mu roƙon da za mu roƙi Allah, sai da ya ba mu awa. A duniya awa kwai, bari in rage. Na tabbata ana akwai wanda suka kwana bai rintsa ba ina roƙon Allah. Na san akwai su, amma dai zan fito ce kaɗan ne. In ban da ba don Juma'a ne ba, da sai na bi guda guda.
Dan Allah wane ka taɓa kwana ba ka yi bacci ba kana roƙon Allah aljanna? Kaifa wane ka taɓa zama ka samu tunda bayan sallar isha ka samu wata kwana ko wani masallaci ko ɗakin ka ka maƙe ka dinga roƙon Allah har gari ya waye. Roƙon kansa ka horar da kanka ka zauna ka bauta wa Allah. A Arfa awa nawa ake Arfa? Misalin an haɗa sallah wajen ƙarfe 2 ko a ƙara 2. To in an yi sallah ƙarfe 2 an haɗa azahar da la'asar. Daga nan a ce ƙarfe 3, ƙarfe 2 kaga zuwa nawa rana ke faruwa? 7 ko? Bai kai ba sosai amma sai dai a kai mujazi. 7 ya zama awa nawa kenan? Awa 5. To ko da kai ta ma 3 kun jinkiri da yawa an yi sallah ƙarfe 3 to awa 4 kenan. Awa 4 nan ake so ka tsaya akan raƙuminka ko ka tsaya akan ƙafarka. Ka dinga roƙon Allah, ya Allah kaza, ya Allah kaza, kai kuka, kai ka shirme, kila hamma jina na zuba. Ka roƙi Allah kai ka samu awa 4 a tsaye. Alhaza alhazan nan. Ka iya yin yanzu hajjin da kake, akwai wanda ce baka yi hajji uku, in ba sa ba duk daren ba ka je. Ka je gattali kawai ka je hira. Yanzu arfan sai gabata da bambanci da kasuwan bacci a da. Nan zubi ana hira, can zubi ana hira, can za ka ji dariya mata kaure a wata rufa. Ko Malam Musa, in Allah zan sun ji magana ta malamai su yi magana. Idan ka karanta aikin hajji sai ka shiga kai, ya kamata mu sake hajji nan. Na san yayin da na hajji nan ban hankali. Ban san addini ba lokacin. Awa 4 aka bayar, in ban da ba dan aka kewaye wurin da sojoji ba. Arfan iya arfan gaba ɗaya killace suke da sojoji. Don kan wani ya fita. Da wani zai fita ce kai ni na gaji wallahi na tafi ne. To ai ana kwana a Muzdalifa, me matsayin kwana a Muzdalifa, farilla ko sunna? Sunna ce to wara kwana. Ita bi na ya kwanta, to an rufe. Saboda jahilai ma su tsaya su bautata wa Allah. Malami masanin addini ba yadda za a yi baro wurin da rana. Roƙon Allah ke to kaga ko wannan sai ka koya wa kanka. Yanzu kai ka tafi lahira da wannan hajjin da kai, ai dole kana cikin shakka. Ce to Allah ka gani ban sani ba. Duk shirmen da nake yi wallahi ban sani ba, na ɗauka shi ne addini, na ga mutane na ta yi, ni ma na bi su muka yi. Kaga shi ne ake ce kamar ra'aitan nasu, Hausa ne ma wannan. Da Hausa muke ce ai ina yi kamar ra'aitan nas, Hausa ne wannan. To kuma na ta tabbata kamar ra'aitan nasu, kaga mutane suna zaune sun yi fiyu shaf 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 shaf, sun yi sun gama sun koma sun zauna, ɗan an jima mai tsoron Allah dai tun zai fara bacci. Mai tsoron Allah shi zai tun zai fara bacci. Awa 4 nan da wuya ka ga mutum bai ji ya kwanta ya bacci ba, wanda bai kamata ka zauna ba. Sai dole. Kaga irin tsofaffi na wannan ba su zauna ba, ban sun zauna babu laifi, irin su mai afuwa. In ya zauna ce ba komai, sai dai in ba sa'a ba kawai gari mai angon ne bai zauna ba kai ka zauna. Yara yaran, samari samari, dattawa dattawan, masu ƙarfi da sauran ainihin ƙarfin su, su ne masu dagewa. Daga nan sai a dinga cewa ai da za ku rabu da su, addini su kaza kaza. Malamai almajirai duk sun kwanta su kawai. To saboda haka nan ya kamata tun daga nan mu sabawa da kanmu ibada. Kun san kwanan nan na yau ga muku. Jama'a fa ba ma bautan Allah. Har almajirai su suka fi wauta. Idan aka gama misalin karatu aka koma za a su koma karatu. Bai kamata ku yi nafila ba. Ya kamata ka zo masallaci ka yi nafila kafin. Ya dace in an gama sallah ka yi nafila in dai ba da asar ba ce ba. Banda wanda ka shiga ɗaki za ka yi. Wannan akwai lasisin yinta, ana ce musu rawati. Ko da za a ɗauka riye-riye ne ce a'a annabi ya ce a wata bazabar an ce mu rawati rawati ko ana yin su bayan salloli. Zan yi a nan. In da gaske ne ka koma kai kuma na takawan abuwai can.
Ka koma rumfarka ka yi, ka koma ofis ɗinka ka yi, amma can ofis akwai haƙƙin jama'a, kar ka danne haƙƙin jama'a. In kwanda ka yi aikin ofis ɗin da ka danne haƙƙin jama'a da sunan nafila. A gurguje dai ainihin mutum ya saba wa kansa bautan Allah. Yau ku duba yanzu ga iyayen da kafin a jima fa sai mutane sun kai can. Saboda ina ga zama a masallaci akwai cutuwa. Da haka ina son ina ne ake sallah sharp sharp, masallacin malama ne. Da huɗuba da sallar minti 40 ya isa. In an gama mutum ya tafi bukatunsa, amma inda za ka je ka zauna, ka je masallaci ƙarfe 10 saboda baka samu tarbiyya a gida ba. Iyayenmu ranar da aka sai maka juma'a ko ruwan shuka aka yi sama sama za a je shuka. Dattijo zai zo yi alwala, yi wanka, yi sa kaya mai kyau, ɗauki sandar sa ya tafi masallaci. 10, 11 tsofaffin nan na cikin masallaci. Kuma sun san ba za a yi sallah ba a wurin mu asalin sai ƙarfe 2. Ya sani tabbas liman ba zai yi sallah ba, sarki ba zai zo wurin masallaci ba sai bayan ƙarfe 2. In 2 ta yi lokacin nan zai niso ya shigo cikin masallaci. Amma suna masallaci, an muku a yaushe da ake sallah? Ƙarfe 1 da me da kwata. To zan nan lokacin in Allah ya gama, in kwatar ta cika yayi alwala, in kes kafin ya gama huɗu ba na zo masallaci. Wannan ina inda ilimi ya tafi. Internet ba ta karantar da ku wannan. Kuma har ku bi shi. Rediyo bai karantar da ku wannan. Jarida ba za ta yi karantar da ku addini ba. Dole in kana son ka yi addinin Allah ka nemi malamin da ka gamsu da shi, ka zauna a gabansa ya koya maka tarbiyya. Ga yadda ake dukkan komai a tarbiyyanci. In ku ba haka ba, in ka je ka ɗauki wani ɗan siyasa, to wallahi ka halaka. Ya halakar da kai, kai ma ka bi shi ka halaka, ba ka da uzuri. Don haka nan me ke don suna wa ubudiyyatu lillahi ko wa me wata daribuha ta dari wuri ya babbanta ne. Wata ziluluha da horar da ranka ka saba a ainihin da bautan Allah ala kisalil khair. Ina tuna da iyayenmu muna kwaikwayon ƴaƴan mu tun ba mu girma ba, kaman wannan kai malaki mana zaman wurdi. Dan sun ga yawa da kaka kalle ni ina ruwa ni. Kaga ina nan ina ta tasbihinsa, ina ta tasbihi. Inda ka gashi ɗin nan kaga haka dai ba bacci ke ba. Kila an ce as-salatu khairun minan nawm. Daga la ilaha illallah. Ya roƙi Allah abin da zai iya. In ya ga dama da alwalarsa ya ce masallaci. In ya ga dama nan za tashi ya suna filo na bayan kaza. In ya ga dama nan za ka ga ya tashi ya nausa ya tafi wuri kaza. Amma fa yanzu ba haka ba ne. Maliku Allah ya ji kansa. Ya shekara nawa? 40 yana sallar asubahi da alwalar isha. Yanzu muna zaune a nan, ban fa ana ku tashi ba, ni ma haka nake, kuma haka nake. Wani ya duba ya duba aka ga an doso huɗu ba ta biyu ɗin nan zaka ya tashi sai mama mama ya sako a an cika ciki da chemical. Yanzu mafi yawanci abinci ba chemical ne ba. Kaza chemical, sa chemical, awaki chemical, raƙuman ma na je akwai na chemical. Yau hatta akwai sabon chemical. A ta dankara masa allurai tike kan kai zabo haka bai tashi ba, shi chemical ne, ba zabo ne ba, zabo ne ba. Ban ƙwace haram ne ba, kada wani juya mai magana. Ban ce haram ne ba, ana ci, amma dai kai ma ka san ba da ni. Shi kake kawai. Dan da za a kawo ce ga zabo kiyon ƙauye, ga wannan zabo kiyon maraya, za ka ce a bani na ƙauye. Domin shi ne za ka ci nama ka san ka ci nama. To ba dole ciki ya lalace ba, kayan hanjin ya lalace, sinadarai duk sun lalace, chemical, chemical, jusa jusai, baka san surkin ruwa ba sai dai juice. Jusa jusai.
Wannan hatta sukarin da ake sha ai na chemical ne. Akwai asalin sukari na sukari, amma na chemical ya fi yawa. Wanda za a ɗiga ɗan ƙanƙani ya rikita bokiti guda. Kuma ka sha. Kar ma ka ɗauki ni ban sani ba, ba likita ba, ba abokin likita ba, ba wane ne ba, amma su da kansu suna cewa wannan chemical ɗin shi ya haifar da kaza, shi ya haifar da kaza. An ka bibiya za ka same su ba sa shan chemical ɗin nan. Don duk attajiran yanzu suna da inda suke kiwo kajin su a gida. Suna da inda suke kiwon awakansu a gida, sai dai a kamo rago a yanka. Amma wancan na chemical ba su faicin su ba, wanda ba suka taka kara suka karya nake magana. Ba wai attajiri a riga ba, oh, akwai kuɗin da gaske. Saboda haka nan wannan mutum ya sabawa da ransa bautan Allah, wa fitamuha an shahawat, da raba ta da sha'awa mai halakarwa, wal ahwa, da son rai, mudilla, mai batarwa, la siyama, musamman ba da an alifati ta'a. Ka zo ka horar da ita, ka dubi azumi a kai, kai azumi a azumi, kai tarawihi a azumi, gashi yanzu ka koma gidan jiya. Duk training ɗin da kai ya tafi, ka koma kana cin abinci da sau biyu, daga shan ruwa sai buɗe baki, ƙarshen ta yanzu ka koma gidan jiya, sai dai in talauci ne ya sa. Wa ashat ko wa ishta ainihin munasabati imaniya, ka zauna zaɓurna na imani galiba, musamman ka samu horon ka watan azumi, ko a ce ka je hajji da gaske, hajji ka je ka yi, babu shakka za ka zauna, za ka san ka samu training daban-daban na bautan Allah, ko yanzu ka koma gidan jiya. Wa ma ahwaja al'abida, ya buƙatar al'abda ila al-ubudiyya, bawa na bukatan bauta da neman taimakon Allah akan bautar. Fal ubudiyyatu, ita wannan bauta, hiya al-ghalibatu allati khuliqa al-khalqu laha, ita ce ƙololuwan da aka halicci mutum saboda ita. Ba ga aya ba, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ma uridu minkum min rizqi. Gobe kiyama kada kai zaton za a tambaya ka tiriliyan nawa ka bari. Ga layin ku nan, ku bi mai sauƙi. Biliyan nawa ka bari, to ga layin yan biliyan, ku bi da sauƙi. Miliyan nawa ka bari, yan miliyan kuware, a dawo masu dubu ɗari ɗari. Babu wannan ƙarshenta wanda za ka gan shi a duniya bai da komai, a lahira su za ka samu gaba gaba. Don su ne tim ɗin manzon Allah. Sahabi na kuka zai mutu. Me isa kake kuka? Allah ya gafarta mana, ya ce ina tuna cewa annabi mun yi da shi ba zan mallaki duniya ba. Gashi yanzu na mallake ta. Ni ban san yadda zan yi ba yau. Aka duba ɗakin sa ba komai. Daga gadon kwanciya, in mun kira shi gado gujazi, sai akushin da yake shan ruwa, da shi yake wanka, da shi yake cin abinci. Sai kaza ɗinsa, sai kaza ɗinsa, wai yana kuka ya tara duniya. Mu ko yanzu me za mu ce? Me za mu ce? Kai dai kawai ayatan kada mu fidda rai. Shi dai kawai, amma in banda ba da haka ba sai ka fidda rai daga aljanna. Don kan kai ba munafiki ne, ba addini kake ba. Sai dai ba irin wancan munafiki mai kin musulunci ba. A'a, irin dai wannan kiri-kiri ga kana magana kai mai addini mai gudun duniya, kuma ƙarya ne. Ba wani gudun duniya gare ka, masoyin duniya ne, ɗan duniya ne, ƴan duniya muke bi ma'anar kalima. Saboda kana hiyar gaya bautan Allah Allah ta kuli kalkalkula. Shi ko wannan neman taimako wasila ce ilaiha. Idan ba Allah ya taimake ka ba, malam, ba za ka iya wannan bautan ba. In ba taimakon Allah ka samu ba, ba za ka iya wannan zaman ba. Mutumin muna zaune ana huɗu bai tashi fita ta faru sa. Kawai shi za a yi kuma da zai fita salin alamar da ke in ya fita sai ka ji na zage-zage. Me na ka masallaci? Kai ka gina mana muka saba ma? Kai muka saba wa, amma mun bi abin da Allah yake so. Wannan rana daban take a cikin ranaku, ko a lahira akwai ta. Ranar Juma'a ana gaya ‘yan aljanna gobe fa Juma'a ku shirya. Za a je a ga Allah.
Mala'iku kansu suna murna ranar Juma'a za a yi musu kyautuka, za su halarci su je su ga Allah ba irin yadda ake abun nan ɗinsa ba. Amma kai ka koma gefe ka yi banza da jima ka Allah ta'arifa kanka. Allah bai na ƙasa ba don baka zo sallah ba. Allah bai na ƙasa ba don ka je ka yi shafshaf ka tafi. Mala'iku ne ke halartar inda ake sallah daga inda suke zuwa, su ma sallah suka zo su banda ma'aikatan. Ba yi sa aka ce idan ka ce amin, amin ɗinka ya dace da na mala'iku da suka zo sallar nan, to an gafarta maka ƙananan laifuka. An gafarta maka ƙananan laifuka a kai ba kaso. Saboda haka nan in ya ce ya nemi taimakon Allah sai ya gan shi a wata aya. Ainihin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wannan shine du'a. Ya Allah, kai muke bauta. Wato kana magana da Allah da ka. Mukhatab kana iyyaka, kai Allah. Lokacin da zaka faɗi wannan ai sai ka ce ka jikinka da kana da iman da ya kama zazzaɓa ya kama kakkaba. Allah, kai nake bautatawa. Allah, kai nake roƙo ka taimake ni. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ba ka faɗin da baka san iya abin da iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim. Kai hal hadha aqil aw majnun? Ya lahu majnun. La ya'rifu annahu amama Allah. Kai baka san gaban Allah kake ba kake irin wannan magana. Allah nan kake ce masa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allah kai. Wa ma qaddarta Allah haqqa qadarihi. Wal ardu jami'an qabdatuhu fa yawm al-qiyamah. Saboda kana haka wa ma a'azamahu min du'a'i. Iyyaka na'budu wa min du'a'i iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Me yake da suna al-Fatiha aya ta 5. Law ta'ammalahu wa amila bihi al-muslimuna, yau da musulmai sun lura sun yi aiki da shi, ma lam fala ubudiyyata illa lillah wala isti'anata illa billah. Ai mutum da shi ina musulmi na haƙiƙa, ai ba za ka zo a gama sallah ba ka ce mutane ya jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, shekara 5 kenan ina fama da ido da kyar na an ce in kawo kuɗi za a min operation, ya riƙe 5,000, inda wani wanda zai bani 5,000 ma kawai ni ba zan roƙi kowa ba, a taimake ni aikata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu kai ka ɗauko kanka ka kawo Allah ƙara wurin jama'a. Mutanen da kake gayawa ɗin nan maƙiyanka ne. Wani nan na da yanzu na faɗin sai Allah sa ma igiya ta tsinke, Allah sa ma kamar ce. Shi ko Allah mai rahama, mai tausayi ya fi jin ƙayinka sama da yadda uwarka ke jin ƙayinka, ya fi haka. Amma kana kai shi ƙara. Me yake da suna? Ko da misalin sai aka ce, jama'a ni a taimake ni da 5,000 ina zaune a gidan Malam Musa saboda dai kaza kaza, amma dai a taimake shi. A kana yaron Malam Musa, kana kawo ƙarar Malam Musa ne. Ina gidansa ina zaune, 5,000 ta gaza min har yanzu bai taimake ni ba, da Allah ko kuna da tausayi ku taimake ni da 5,000. Ai ka ci masa mutunci. A ran nan ni ne na zo gidan ki kwashi kayan ka. Har kana kai ni ƙara wurin mutane na taimakon ka. To Allah ko ya za ka yi na za ka yi. Allah ne fa. Ba ka roƙon mutane a nan sai da ka ce ya Allah. Allah ka bani in ta tabbata gaskiya ne wannan 5,000 ɗin nan in wanda zan samu jami'in aiki to Allah ka bani na roƙe ka. Wa ma huwa indaka bi aziz. Law ta'ammalahu wa amila bihi al-muslimuna, inda mutane za su dubi wannan ayan nan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in su yi aiki da shi, fala ubudiyyata illa lillah. Sheikhul Islam Allah ya ji kansa ina cewa Ibn Taymiyyah ta'ammaltu anfa addu'a. Na tsaya na yi nazari wanda du'a'i da yafi. Ka taɓa yin haka? Ka duba du'a'o'in nan da annabi duka. Ko daidai gwargwadon abin da ka duba wanda du'a'i ne zai fi, wanda du'a'i ne ya fi, kila baka taɓa ba. Amma shi Ibn Taymiyyah ya duba du'a'in da yake Sai ya da shi sun fara aiko fil Fatiha. Shine me? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wa hunaka sunna min sunanillah. Akwai wata sunna daga cikin sunnonin Allah, min sunanillahi fi khalqihi. Yanbaghi at-tafakkuru laha. Ya kamata mutane su faɗaka da wannan sunna. Fa kullu man a'rada an ubudiyyatillahi, duk wanda ya kawar da kai daga bautan Allah. Duk wanda ya yi sakaci daga bautan Allah, kai ba sakaci ne ba, ta'arrada. Me ta'arrada? Yi banza da bautan Allah. Ana sallah ba abin da ya dame shi sallar da ake. Ana roƙon Allah ba a ruwan shi da roƙon Allah. In an gama sallah an gani, a malama Muhammadu kai ma ka zo juma'a ina wani lafiya kalau, lafiya kalau, ka juya bayan sa an mai anguwa kai ma ka yi so ina gajiya, lafiya kalau, lafiya kalau. Kaga kowa na ƙoƙarin astaghfirullah, astaghfirullah, Allahumma anta salam wa minka salam. A aina subhanallah, subhanallah, kai kana gaisa da jama'a. Wallahi ka tabi duniyarka da lahirarka. Wa kullu man lam yasta'in bihi, duk wanda bai nemi taimakon Allah ba a rayuwarsa wahada tawarrata fil isti'anati bi ghairi. Wanda bai tsaya a masallaci yana roƙon Allah ko a gidansa ina roƙon Allah, za ka same shi a gidan gwamna. Yana roƙon gwamna. Ai ba kuwa ta wannan martaban ba. Sai dai a ce ƙofan wani attajiri da aka ce yana da kuɗi. Saboda haka na idan baka roƙi Allah ba, tabbas ko za ka roƙi bawan Allah. Ka yi wa kanka kallo Allah wani yi. Kana nufin ka fi tabbas da bawa? Bawa ya fi Allah. Allah in an roƙe shi ba zai bani ba, amma bawa in na roƙe shi zai bani. Ai kai haka ina ga ka kusa ridda. Kai za ka mari dan aka tattara fassara lazima to wannan za ka ridda. Ka dinga ganin a zuciyarka maimakon mu tsaya Allah ya kawo mana wata hanya da za mu samu mu aikata kaza, ce a'a mu tafi gidan gwamna, mu tafi gidan attajiri wane, janaral wane, masha Allah da yi ritaya yana taimakawa. Mu dunguma mu dunguma mu tafi Abuja. Kai wallahi mun kai ko mu nufi GRA, mu tsaya mu roƙi Allah ga arziki na sauka. Wannan ruwan arziki ne, in da ba a gane ruwan nan arziki ne ba, yanzu an gane ne. Don dai amfanin da yake zuwa ta wannan ruwan yanzu masarar na jin ta fi 80 ko. Wani ya ce min 100, na ce a to sai na ji wurin mutane. Ruwan nan ne ya samar da masara. Wake dai can da na tambaya ya ta san wajen 230,000. Wannan wanda suka sai da ke sai dai ya sako yau. Wannan ruwa ta shi ne arziki. Dukkan mu nan kowa ya kawo buhu ɗaya, masu gida masu gida. Ɗan yaran ma su ma da sun fara shiga gona. Aka ce maka kowa ya kawo buhu ɗaya na wake. Ai mun gama yin abin da za mu yi. Inda muka samu buhu 1,000 gaba ɗaya. Dubu ɗari da tamanin, 280. Ai kuɗi sun samu. Wannan ruwan shine arziki. Kuma Allah ya saukar da shi. Wannan ruwa ba daga jihar Kaduna ne ba. Ba daga gwamnatin tarayya na Najeriya ne ba. Ruwan nan ba Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi shi ba. Mahallicin Majalisar Ɗinkin Duniya ne ya yi shi. Don haka nan a koma ga Allah. Wancan yaro ne ke Allah na kwanta. Eh, wajen mai rawanin nan kusa da kai akan sahunka. Gashi na bango kai ba ku ba su kuka hawa. Duk ba su kai shi ba, ya masu su da baran ɗakin du'a yake musu ba su kai shi. Kowa da ai nan ana koyar da tarbiyya ne. Dattawan ga su nan ba mu wanda yake kwanci. Kai yaro ka kwanta ka duba ga wannan dattijo, ga wannan dattijo ne suna zaune kyan.
Ba mai gengedi. Lada ake badawa a wannan sama. Wa bainal ubudiyyati da ainihin wal farqu bainal ubudiyyati lillahi, tsakanin bautan Allah da neman taimakon Allah da tsakanin bautar wani Allah da neman taimakon wani Allah, ai akwai bambanci kamar sama da ƙasa. Fal mushrikuna allazina takabbaru, mushrikan da suka yi girman kai an ibadatillahi wahdahu, radu li anfusihim, sun yaddar wa kawunan su bi ibadatil ashjari wal ahjar. Kaga shaytan da yake sujada ga Adam, gashi dan yana sujada wa dabbobi, ina sujada wa itatuwa. Kan ma ka bautata wa Allah, za ka bautar ba wa Allah kuwa, kuma a tarkata ka a kai ka inda ya dace da kai. Au ma sha baha min alihatin la tamliku lahum nafa'a, wanda ba su mallaki amfanan su ba, wala tadfa'u anhum darra. Wa Iblis, la'anatullahi ala Iblis, takabbara an sujudi li Adam, ya girman kai ba zai sujada ga Adam ba. Fa awrathahu Allahu dhullan, Allah ya gada masa da kaskanci. Ina kiran shi mai na fara cewa la'anatullahi alaihi, muka karasa da wasu. Sannan kuma a ƙarshe wannan lalace, wannan shaitan, wannan shaitan ya cuce ya la'ane shi a zuci kila ya fi 10. Zullan wa mahanatan fi dunya wa yawma yaqumu al-ashhad. Wa man raghiba an infaqi malihi fi ta'ati Allah, wanda ya ki ba da dukiyarsa don gina addinin Allah, ibtuliya bi infaqihi li ghairillah. Mutum bai ba da taimako a ɗakin Allah ba, kamar shi kawai zai buƙata in yarsa ta yi tashi auren da yarsa. Ya kashe su wurin bukin yarsa, ya kashe su yi wurin yi wa ɗansa buki, ga dukiya a jibge, amma ana magana ɗakin Allah. Duk yanzu akwai yanzu hatta jimo ina ko yanzu wasu za su jike. Za su jike, muku yanzu mun ga dama za mu ya kai ƙarfe 5. Me matsalar mu na da saman sama babu kowa, ga wata saman can an aje, ku yi ta haihuwa masallaci ya shi. Kuma Allah ya ƙara wa ‘ya'yan imani, ya ba su jajircewa akan bautan Allah, su san ba a ajiye wannan abu ba don haka kawai. Har kun gari a idi. Ai kun ga fa'idan masallacin da idi ya zo. Nan yayi nan, sama ta yi nan, wacce sama ma ta yi nan. Shi ne muka ce to an kusa ƙure mu. An kusa ƙure mu. Yanzu wajen ina za ku ƙara? Sai mu kashe hanyar nan. Amma kafin mu kashe ta ya kamata mun saye daga nan zuwa wancan hanya, daga nan ma zuwa wancan hanya. Muke to dama hanya ta yi mu ce mun kashe shi dai kaza ka yi. Ku kwana ku tashi ‘yan yara in kuka samu ku aji wannan magana da aka yi sai mun yi ta, ko dai mu yi ta ma na ƙarayi, ko kuma mu yi ta bayan ya mutu. ‘Yan jikoki ƙanana ƙanana ku cusa musu. In ka kalli idi, ka kalli idi, maimakon kai murna sai ka fashe da kuka. Ina ma mun sai nan, ina ma mun sai nan, mu zuwa ƙarshen gidan Malam Ibrahim, mu kewayo fili masallaci. To in muka sai nan, me za mu yi da nan ɗin? Shi ma kusa shi a layi. A ci gaba da yin kunuti, a ci gaba da roƙon Allah, ga arziki na ta zubowa daga sama. Ga ƙasa na haifar da arziki. Kayan noma a sai mutum ya noman nan sau biyu, malalaci ma ko sau uku. Hanyoyin samun kuɗi ga sunan, iyakacin abun baƙin ciki zukatan mu matattu ne. Matattu ne, kuma ba mu da imani na cewar in an mutu za a tashi, in an tashi za a yi bincike. Saboda Allah kai ka san ya ce a lahiran ka je lahira iyakacin abin da aka ce kai kenan. Takamaimai a tambayi kowa cikin moto a duniya mai kai wa addini.
In an je an dawo sai ka ga wallahi baka da amfani a cikin musulunci, mutuwar ka tafi alheri. Ko mutuwa kai kara ake Allah ya ji kanwa ne, amma wallahi bai cancanci du'a ba. Duk inda ake wani aikin alheri zai wa Allah ka ga hannunsa a ciki. Sai kaga kara kawai ake masa a ce Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, amma fa an samu baraka ce kai wallahi ba samu baraka ba. Me yake mana? Mu dai a nan bai mana komai. Ba mu san inda yake amfanin sa ba. Wanda bai da amfani ya zaka ce Allah ya ji kansa? Ko sallah ma ba sai dai kawai a daddafa a je a masa kyauta ba. Amma bai amfanan addinin mu. Ba ina nufi ne ka ɗebo kuɗi a aljihu ka ce wane gashi wane gashi, ba wannan amfanin da ke magana ba. Ka duba ka ga ina ka ce to in Allah ya yarda ni ina da hanya da wane, gidan nan na wane za a saye shi, amma bani da kuɗin biya. Jama'a idan na faro aikin za ku taya a sai gidan mu haɗu a cikin ladan? Ce eh wallahi je ka kwaso. Je ka kwaso har a sayar ba. Mu kuma zo mu ga mai ka ajiye. A irin wannan sallar na juma sai mu ce yau ba za a yi sallah ba sai an haɗa kuɗin gidan. Mun dai gaske ne mun yi imani da Allah da ranar ƙarshe an ce gidan nan miliyan 20 to ba za mu yi sallah ba yau sai an haɗa kuɗin. In alƙawari za ka yi ka je ka yi alƙawarin za ka kawo, in mun yi da waye dama. In turawa za ka yi suna na ke tura a akawun ɗin wani zai kwaso ya kawo. Ko akawun ɗin masallaci ba za su ba. Don a tattara a je a bashi. To in ku ba za ka yi haka ba dan Allah mai amfani ka addinin musulunci. Mutuwar ka tafi alheri. Mutuwar ka tafi alheri. Saboda haka nan wannan man ragiba an infaqi malihi fi ta'atillah ibtuliya bi infaqihi li ghairi Allah wa huwa ragima, kuma dole za ka ga mutum bai taɓa sadakan biliyan 1 ba, amma ya yi aure da biliyan 1. Ba ku ji ba sosai ko kun gaji? Da ba ku da kun ga da ba ku da kun yi tare. Mutum bai taɓa sadakar amma ya yi aure miliyan 1. Na san wani na faɗa zuciyarsa ce shi karɓi da ba da kawai ne yaushe ne za a ce maka miliyan da za ta mutum aure tsakani da Allah. Duk in mun tashi sadaka a yau ɗin nan ina je ko rantsuwa ne ba zan kafara ba, kila in inda ake karɓar sadaka an karɓi ₦20. Masallata a yan uwanmu ne da za ka buga yanzu ka ce da Allah ka kuɗin nan ka a ƙirga su ina son gane wa ido na zan zo ni ma ga wata 10,000 ta, amma a jira ne yanzu kai ka so kake kaga a cikin kuɗin da ₦20. In ka je kaga da ₦20 ka ce to ga 10,000 ta. Don na rantse ne a yau an yi sadakan ₦20. Kila ma wanda ce kakka je ko ina ba amma yi ₦20 fa. Har yanzu za mu yi addini na ₦20. Aure banza a wofi fa, abun fitsari ne ya shiga cikin abun fitsari fa shi kenan biliyan 1 ta tafi. Zuwa ake akwatin mai shaɗan ne ko akwatin zannuwa, akwatin bulawas, akwatin rigan mama, akwatin takalmi, akwatin turare ko akwatin ɗan kunne, kayan wuya. Sauran akwati ku yafe min ban san su ba. Sai an haɗa wayannan. Amma na addinin Allah ya taso ina to ai ba mu da kuɗi, to yanzu inda muna da kuɗi wallahi da mun bayar. Kamar yana cewa ne lisanul halinsa ba mu da kuɗin addini, kuɗin mu na ci ne. Mu kam ni kam Allah ya gani ba ni da kuɗin da zan bawa Allah. Kuɗina na bukatuna ne. Kuma ma da za a ƙara min sadaka ina so. Mu bar na Allah mu ɗauka mu baka ka ci. Wallahi baka shirya ba ka sake ka nemi wanda za su baka amma ba mu ba. Aikin Allah ta so ka ce baka da kuɗin da za ka bayar. Za dai mu ci gaba da yi maka kara duk ran da ka mutu za mu maka sallah. Ba za mu ce ka aka mana gawan ka nan ba. Ka zo za a yi ma sallah kyauta. Za a tsaya tsakani da Allah a nema maka gafara. In dama ta kawo ma har mu bi motoci mu je mu kai ka mu binne ka. Amma na san kai ba namu ba ne ba. Namu su ne wanda suke taya mu aikin Allah nan, su ne namu. Su ne namu.
Li ghairi llahi wa huwa ragib. Wa hakaza man naqasat mahabbatuhu li rabbih. Duk wanda son sa ya ragu ga ubangijinsa, ta'allaka qalbuhu bi ghairillah. Ba ga wani sai kare da ƙaunar dan ƙwallo. Ina jin an yi ƙwallon da wasu suka ce wasu doke-doke aka yi ko? An raba aure akan haka. Matarsa na son wancan tim, shi na son wancan tim, sai tim ɗin wannan suka ci, ya rufe masu ta duka ko matar ta rufe shi da duka. A karin banza. Fatafarraqat bihi al-ahwa. Dole son rai zai rarrabu da su, zai rarraba su za a ce. Wa man naqasa khawfuhu min rabbih, wanda tsoronsa ya rabu daga ubangijinsa, malan kafin bai kenkeso zai iya hana masa bacci a ɗaki. Kenkeso. Ainihin wa man naqasa raja'uhu li rabbih, wanda ya fidda rai raja'unsa daga ubangijinsa, za ga ta'allaqa qalbuhu bi ghayrillah. Daga ya kama shugaban kasa, ko ya kama gwamna, ko ya kama sanata, ko ya kama wanda ya kama, to ya ba Allah. Fasara yarju, yana sa ran zai sallame shi fi jalbi naf'i aw daf'i darari la yaqdiru alayhi illa Allah. A gurguje yan uwa musulmai, kayan da nauyi, tafiyar da nisa. Innal abarara fi na'imi fi dunya, masu da'a na cikin ni'imar duniya, mai bin Allah baya kabewa. Wa hum fil akhirati a'zamu na'iman, a lahira sun fi haka ni'ima. Innan nafsa zalulun li sahibiha, rai horarriya ce ga mai ita. Rai ba mai ita tana bin mai ita. Ainihin fa in zallala halil khairi, in ya horar da ita don aikin alheri, ainihin wa darrabaha alaihi istaqarrat wastaqamat. Yau da a ce ina ma yau mu gwada imanin mu, a ce muna da gona kusa kusa, muna da dankali. Jama'a, in an gama sallar da za mu je da shan dankali. Iliya ko za ka an shi ma nan an pneumonia nake da ita, wallahi in ruwan zan yi jika ni ma dan sai na fi wata. Kaga kuɗin da zaka kashe a kaina banda ka bandi ka in je sai dai ba wani ne ba. Baka sani ba ne yasa aka mutu a can, ba kuɗi na sun huta ba. Eh, in ko ka dawo a je in je dare duk mu kare kuɗin su kare tabbashi in ci. Sai dakarun Allah ga dankalin Allah a ji a bakin rafi. In an gama sallar nan mu gangara mu dasa. Amma zan tsaya a ƙofa na zan zaɓi waɗanda za su je. In na ga wanda zai ce kai koma, in na ga wancan na tafi ce kai ma koma, ban san gantama, kai koma, kai koci, kai koci, kai wuce. Dama zan yi zaɓa wanda ya zaga ya yi bi ta wancan hanya je ko na je ta hanya na dawo da shi gida. Amma ku kam su wane da su wane in na yi haka, ha mu je kawai da shi. In ga masu imani, in ga wanda zai sutale ya gida. Saboda kan aikin Allah ne yanzu ne daidai da shi in dankali 20 nan ha haba. Sai a yanzu a je a fara feshi, duk da feshin zai lalace na sani. Sai kowa ya fito da garbansa. Masallaci ya samu dukiya. Mu je mu fasa ta, a shuka ta, gobe a yi feshi. Ba mu barin gonan sai rana ta faɗi. Mun kuma waɗanda suke iya hasken nan, to su shirya haske wata rana ko za mu je irin wannan abin da yake ga fitila malam ba za a tashi ba sai an gama. Abin da muke nema gare su kenan, ba ruwansu da ake su kula da fitila kawai. Za mu yi, wata rana Allah zai yi abu. An ko kuna so sai mun bar wannan masallacin mun koma gefe gefen daji, to sai ku tafi washi tuni za mu gina irinsa. Ka gani ba shi. Mu bar wa ‘yan binni na koyi ta sallah. Wanda shi ba zai bi mu yi zaman kana. Ku ta sallah, ku ta du'a, mu kam muna bakin gari. Kuma kafin a jima wata rana in ba sa ba sai kun je kun ci bashi a wurin ba sai ko roƙo. Bulab ya mutu ta haba da kiyaye shiga su to gari ba.
Da Allah akwai ba ya ga ce me yake su monti yayi mana kaza, ce shiga su to kuɗi ba. Eh, dai shiga su to kuɗi ba, amma ba a ce jama'a a taimaka musu, akwai a su to je su to kuɗi ba. Nawa kuke nema? Ko tirela kuke nema akwai. Amma fa da sharadin aikin Allah za a yi. Dan ba za mu ɗauki kuɗin tirela ba ku hannu ba. A'a, aikin ma sai mun sa wakilai a ciki. Asaba hafi me yake da suna min alqalaqi. A ala fata'ammal nafsaka, lura da kanka ayyuhan nasihu, wanzur ma anta bihi, ka duba abin da kake cikin sa. Wa wa'adullahi al-haq. Aka ce man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Duk mutumin da ya ba alqur'ani, wallahi zai yi rayuwa ta kunci. Ku duba ku gani barin qur'ani. Rana ita wani yake ce mana ranar juma'a ne fa ana fa sallah juma'a, yaran nan suka kewaye masallaci. Wuta ta gaba, wuta ta baya, wuta ta kaza, nan take ina jin an bar mutum 18 a mace. Ɗaruruwa za a ce ƙaddarawa suna asibiti. Me ya janyo wannan? Barin Allah. Barin Allah. Duk inda ka ji ana kashe-kashe nan da za ka duba, za ka ga tsakaninsu da Allah kamar sama da ƙasa. Sun yi bara'a da gare shi. In ban da ba don kawo wancan ba mutane ne ba. Ya aka ba su dama? To shi kenan, mu ma wannan daman dole mu same ta. Dan kuma ba haka ba, mu ma za mu fito mai faɗa ne duka. Muna ji muna kallo kawai sallah ba muke cikin mu nan ba mai wuka an ba mai yankan farce ba. Kawai a kewaye mu da wuta, kuma jama'a na kallo. Gwamnati na kallo, ko labarin abun ma ba yi ba. To amma ga yaran garin nan, jiya ma baban su ya zo nan ya tafi, ai mallam ka ji abin da aka yi, ka ji abin da aka mana rana ita yau. To Allah ya sauƙaƙe, ba wani ne. Mun ba Allah. Tunda muka ba Allah ko komai tsoron sa muke ji. Wai barawo ya shigo muku gari yi kirari. Ba ma kirari ɗaya ba, ya duba ce kai wannan tsohon yayan sana yara sana da kuɗi muje. Kai wannan yaro kai bulbul Rasulullah za ce muje, baban kana da kuɗi zai kashe. Kai juyo zo mu tafi kaza. In kai gaddama tabbas. A tarkata a zaɓi waɗanda za su yi kuɗi kamar awaki. A fitar da su gefe ce to waɗannan da kuke jira da su ko kashe su kawai. A juyo kuma sauran waɗanda ba su yi abin nan ɗin baraka ta mai tsotsai ya mutu. Kuma mun yi shiru. Mun ba cin chemical ba, yaushe ne za ku zama mai haka? A yi shiru. Kai yanzu yaron da ya ci abinci ka ɗaukan masa uwa. Uwa ta za ku ɗauka. Kai. To shi kenan ba ku da zaman lafiya ko ya ƙare sai dai yana ci. Ka zo ka ɗaukan masa mata, ka wuce da ita daji. A je ana rarrashin ku sai an turo muku miliyan kaza, sai an turo muku miliyan kaza. Kuma a yi ɗaya a ci gaba da yi haka ba iyaka. Wannan mun ba Allah. Tabbas ba muminai ba a yi musu haka. Mai imani da Allah da ranar ƙarshe ya san tabbas za a mutu, yaushe zai tsaya? In ka gudu ma za ka mutu, in ka tsaya ma za ka mutu. Kai wanda ka tsaya. Da aka ce ka yi ƙaura, ko ƙaurar yanzu ka yi ƙaura daga gari kaza, duk garin da ka shiga za ka gana cewa za a ce mai anguwa, kai mun je bako a gidan kamata, wani irin bako ne? A'a, ɗan uwana ne da gari kai ko ba mai da yan uwan nan naka da gari kaza ba, kar ka aje wani farawo. A'a, gashi gashi duk abin da ya auko in dai shi ya aikata a zo a kama ne, sannan za a bar shi kullum ana laifi. To da wannan bakon ka zauna ma garin kuwa? Tozarta akan tozarta. Saboda haka nan duk wanda ibar addinin Allah ya bar Alqur'ani, wallahi fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Kasuwa a takure, noma da waige-waige, tafiya da guje-guje. Gashi nan dai amu bai da baharu la sahala la sahila lahu. Wa nahshuruhu yawm al-qiyamati a'ma kuma. Al-ma'al murabi'u, zango na huɗu a gurguje, qimatul haya. Ya kamata al'umma su san darajar rayuwa wa qadaruz zamani da darajar lokaci.
Ka san a ina ka kashe lokacinka. Yanzu jama'a, nan lokacin da muka ce a nan ya tafi a banza? Eh? Duk mintunan nan lada ake ba mu. Mu ba muna yi ne wannan huɗu saboda ruwa ba. Ruwan tadda mu yayi tarwan shi. In muka tashi tashi za mu tashi mu tafi gida. Yayi aikin sa mai aikin mu. Saboda haka nan yayi aikin sa mai aikin mu. Da muna da manufa, shi ma ruwan yadda ina da manufa an turo shi zai ji kauri kaza. Mu kuma an samu za mu bauta wa Allah a nan wurin, ruwan ba zai hana mana bautan Allah ba. Wal faragul qatil, da hutu mai kisa, hutun kaza, hutun kaza, hutun kaza, yau hutu har islamiyoyi. Mun yi wata islamiyya ta yi ƙungiya, dole ranar ta zo ka huta. Lalle ba za a yi kallo, ka zo ka rufe ta. Mu gani. Kila inda tsautsayi ƙil ta jawo bau. Ta islamiyya sai an huta. Hutun ma'aikata, hutun marayu, hutun barayi, hutun zina, hutun soyayya, hutun bacci, hutun mata, hutun maza. Ina jin nan na magana wannan hutun sai har da hutun mahaukata aka ce min akwai, amma na manta gaskiya. Dan ranar mahaukata ta duniya yau kuwa ya huta. Ko kuma hauka zai yi ne uku. Hutu kan hutu, hutu kan hutu. Wannan farago yi kutur, wannan shi ake ce masa hutu. Yanzu gashi na yanzu mu islamiyya mun je hutu. Yanzu a je a koma makaranta, mai katsina na hutun nan da aka yi kwana 14? Mai katsina na? Ka kawo takamaiman kyanta, a ce duk hutunan da aka je a ritsa yaran nan, kowa sai ya kawo abin da ya hutun nan. Kwana 14 mai kai. Kai ba ma ko da ba a takura masu ba, an yi wani abu, su kawo mana, su ba mu sakamakon alherin hutu don mu dinga in za mu tashi yin bayani wata rana mu kunsa a cikin huɗu ba mu ce to yara ma sun je hutu ga abin da suke fitarwa. Ƙarshenta akwai wanda aka ba assignment, in ka je gobe sai ka samu bai yi ba. Waccan an ba ta assignment, in kun tafi ku dawo da kaza, za ta dawo ba ta yi aikin ba. To ka bi amfanin hutu, duk da dai wancan namu mai kama da dole dole ne, dole ba mu da wani ranar hutu sai iri. To za mu yi shi ala ayyati hali. Fara alqatil zalika ma'lamur rabi. Ainihin la budda an tuqaddirahu fi kulli hinin, dole ka darajanta lokaci a koyaushe. Wani na cewa ida'atul waqti ashaddu min al-maut fi kulli hinin, fala siyama hina tuhasibu nafsaka. A wannan shekarar da zaka ƙirga hotonka ka ga nawa ne fi nihayatul am. A arna an ce wani philosopher ne, ka san wajen arna dole sai an aske gemu. To shikenan arna nan sai zauna yayi nazari, yayi nazari, yayi nazari, ya ce kai, a gyaran fiskan nan nawa nake kashewa na lokaci. Ya auna muntunan da yake ci wurin gyaran fiska, ya duba a shekara yayi asarar kaza. Sai ya ce tun da ya gaga ya daina gyaran fuska. Gyaran fuska halakar lokaci ne a banza. To mu da muna da lokacin safiya, akwai lokacin wasa. Amma shi waɗannan annan da muke faɗa da su, ka duba ka gani, wai shi ya daina gyara fiska ba don komai ba saboda akwai asarar lokaci. Lokacin su duk na aiki ne. Sai dai ka san wayannan arnan annan tsallake ne, ba wanda suke cikin mu ne ba. Amma su ma ana koya masu. Na'am, annal hayata laysat lahwan wala iba. Wannan rayuwa ba wasa ne ba, kallon TV, buga game ba shine wannan rayuwa ba. Ba saboda game aka halicce mu ba. Wannan cacan wa akalan wa shurban wa dahikan, da dariya kadai ba, wa unsan, da kawar da damuwa, thumma la shay'a ba'da ba. Inna zamana mas'uliyatun, wannan zamani za a tambaye mu mutun shi, wa maidanun lil harfi, ka ɗauke shi hissa ko ka ɗauke shi ma'ana. Zamani ne na noma, in ma ba a gane noma ba yanzu a gane noma, an ga urbani. Da duk wanda ga ya kwashi iri ya yi daji sai a ce ga mahaukaci can. Hannan masallaci mahaukatan nan. Amma na ga bana mahaukatan sun yi yawa. Wallahi in ka fita daji za ka ga mahaukata kulolo cikin gona. Man ka shiga gonan ba a ka shiga. Ba rama masa ka masallaci ka ba. Ba na masararsa da ya gama ya ce kai Ku je ku ɗebo ta ku kawo ta masallaci ina samu wani abinci. Wannan noman da na yi haka, amma bana duk wanda ke gona yau ga wani nan mai yawon gefe gefe. Yaya bana noma? Samari nan hin ƙirga maka saurayi kusan 30 a nan duk suna da gona. Ce a'a, hauka ta samu gata kenan. Sai ka kama ya ka ce mahaukatan banza, ka duba gani yadda suka tafi. Dole da zama su kai ai da ya fi musu in hira bakin titi. In aka dawo muka dawo da gona ana mahaukatan nan sun dawo. Haba, yunwa ta yi yunwa, yanzu mahaukata sun karu. Duk a tafi gona. Wai sharri ba ka nufin ɗan uwanka da alheri sai dai sharri. Amma faragu, amma hutu, fa huwa qatilun bati'un, sannu sannu zai kashe ka. Ai ƙwaya su illa mutum yanzu ba sai an yi magana ba. Waje na wanda dare ya same matarsa ta mutu, amma ana ganin yunwa ce, ulcer ce. Saboda abincin da ake saya mata kaza, yanzu gashi nan taso ne, idan Allah a bashi, ina jin kunya a bashi rancen inda zai kai ta gida, kuɗin da zai ɗauka ya kai ta gida. Shi ake tunani. Ba wai yadda zai rayu da ita ba yanzu ya nemo inda zai iya rikonta, a'a, ya zai yi ɗauki wannan amana ya mai da ita gidan ubanta. Shi ne babu. Shi bai bani labarin yake ya shafa ya shafa ya gan shi da 1,000, ce to ga 1,000. Shi kuɗin keke na kan ma yake da ba, ya ce ya gode, ya gode, tun da matan ƴan garin na ce. Ana cikin wani hali, abin kisa ne bati, sannu sannu za ka mutu. Sannu sannu, bakkani kana da ƴan kwabbai za su ƙare. Daga inda ka taso aka zara kake, zara kake, wata ran sai ka zo zara ka ga su ƙare. Daga nan sai mai, sai gidan wahalar da kake gudu. To ko da ka tsaya a gidan wahalarka, ba kai girman kai ba, ba ka nuna kai wata tsiya ce ba, dama can ba wata tsiya ce ba kai. Da malam da wuya wannan abu ya ritsa da kai, in dai wani zai rayu kai ba za ka rayu, don musulunci ya tana dama ga hanyar da za ka bi, ga hanyar da za ka bi, ga yadda za ka yi, banda kyankyani, banda kaza, banda kaza. Sai ka duba shekara haka akwai ne wawa mai cewa a gidan rediyo haukarsa ta kai ka, ai shi bai cin hatsi sai rice. Shi yau ma ka zauna za ka cin hatsi sai rice bai kallo. Hauka kala kala. Ta bakin mai magani ke ce har yanzu ma kuran nan ko ya zo nan ya zo sallah. Yau da gobe ana mashi zuwa. Sawa'un kana faragan aqaliyan, shin kwakwalwarka ka bar ta ba tunani? Ya kamata duk inda kake kana nufi zaka cimma kaza, zaka cimma kaza. Ya ishu sahibuhu bila hadafin. Tunda yanzu da zaka bi wani da zaka je ka zaka ce to wai kai me kake buri a duniya? Mallan ka jefa shi cikin hadari. Wallahi bai da walwala. Kamar yanzu ka zo ka tambaye me kake nufi da hudubar nan? Sai zan gaya ma. Buri na shekara ce mun baro ta, ya kamata mu zabura mu tashi a ciki, mu gyara na baya, mu gina gaba, ga fa halin da muke ciki. Wannan hutu da muke bai ba zai fitar da mu ba sai mun koma musulunci. Ka ɗauko Izziya. Abin da take cewa bai halatta a ga musulmi in ba ɗayan biyu ba. Wa imma neman kwandalar da zaka rayu, wa imma neman wani aikin lada da zaka samu ladan zuwa aljanna, imma neman duniya wa imma neman aljanna. Amma ana son ka fifita aljanna daga duniya. Wannan shine manufata. Saboda kanan haka menene sahib subhanallah wa amma faragul qatil bati har dai zuwa ƙarshen maganan da ainihin ya ishu sahibuhu bila hadafi aw faragan na biyu kenan, ko hoto kalbiyan, zuciyarka bai kamata ka barta ba. Ya za a yi zuciya hina ya furgul kalbu, duk lokacin da zuciya ta daina abun min al-imani al-haqqi wal ladhati al-ubudiyya wa ta'atu lillahi, zuciya ta mutu. Wancan rai tunanin rai. Aw faragan nafsiyan ainihin bihaythu tahbitu bihi shuqu, inda shakka za ta shiga mutum. Da dan wanne? Eh, fal qalbu ya kamata zuciyarka tana cike da imani da Allah, da imani da lahira, da imani da kaza, subhanallahi da kaza. In ko ka bar ta haka to zaka koma kurukami, dole rai za ta bata aiki. To shine Ya muslim, ya muslima, ya Abdullahi, inna min fadlillahi alayka annaka tattalifu an gairika. Kai musulmi ka saba da wanda ba musulmi ba. Ya wajaba ka san kai daban kake. Fi taqdiri ainihin qimati hadal hayati, na darajar ta wannan rayuwa. Wa taktalifu an gairika fil imani bil hayati haqiqa. Kana da imani da rayuwa ta haƙiƙa lahira. Kama hadhihi al hayati dunya illa la'ibun wa lahu. Ka yadda haka take. Wa inna ad-dar al-akhirah la hiya al-hayawan law kanu ya'lamun. Wa kam yahuzzuka hadha al-hadith. Wannan hadisi ai yana kana ka. Wannan hadisin wanda a ainihin manzon Allah yake cewa la tazulu qadama abdi, kafan bawa ba za ta tashi inda take ba ranar alkiya ba hatta yus'ala an arba'in. Shi ne dai wanda ka san irin bincike da ake duniya. A shekara nawa aka haɗa? Miliyan kaza. Nawa aka kashe? Miliyan kaza. Nawa ya rage? Ga su. Sai a dawo a fara biyo ka da ka kashe kaza din, ina alamun ka kashe ko kuɗi kaza sun fita, mai kai da su? Nuna mana wurin. Kuɗi kaza idan kashe ya suke? Ka kawo receipt. Kuɗi kaza ba ga shi ne yanzu ana bincike bincike ba, mutane na kusa suwa. Ka zauna shekara 8, yanzu za a tambaye ka shekara 8. In shekara 4 kake da ita a yanzu hankalinka a tashi kake, tunda kujerar ta sutale ana neman ka ka dawo. Gaba ɗaya kuɗin da aka kawo jihar nawa ne? Ka yi bayanin yadda aka yi da su. Ka zo ka yi bayani kaza, idan ma dai ba a san ba ka san yadda ake binciken ba. Wanda ya san yadda ake binciken wallahi suna cikin bala'i, mutukan bala'i. Sai dai wanda ke da ɗaurin gindi sai kwanta manta kawai. Ka je su gama tambayan ka zai je su. Sai dai amma za a je na lahira ai. To haka Allah sai ya tambaye ka kuɗin da suka shiga hannunka a wannan duniya, Allah ya san adadin su. Sannan abin da kai da su Allah ya sani. Sannan wanda ka rage ka tafi ka bar su a duniya, Allah ya san har manufan dalilin abun nan ɗinka. Za a zo ba za ka gushe ba sai an tambaye ka wa'annan ba kuɗi kaɗai ba, tsufanka. Tsufanka. A cewa ainihin me yake da su sarkin yaƙi. Sarkin yaƙi ka tsufa. Hoto ne kawai. Yanzu ƙuruciyar ka gaba da ina ka ƙare ta, mai kai da ita? Ina za ka nuna takamaimai abin da ka kulla lokacin da kake kana aminunka na hakika, har yanzu sarki ne. Dubi yadda bar ganin sa na malam duk kashi wahalar azu. Ka kalli wasu ta'alar ra'asu. To za a tambaye ka ina kwazon ka ya kare. Kaga da ada ne ba dan kallon ku ba, daga nan sai dai tsalle fara can. Amma yanzu ba zai tsallo ba, kunya za a ji. Ƙarshen ta naje tsallen kafa ta makale, ƙarshen ta unguwar fana ana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam ya faɗi. Malam ban faɗi ba. Ni ma ba zan san ban ba. To saboda ka sai an tambaye ka kuruciyar ka ina ka kare ta. Ilimin da Allah ya baka mai ka amfanar da shi? Dukiya mun gama ta. Mutum ba zai gushe ba sai an masa wannan tambayoyi, in ji annabi. An umrihi fi ma fana wa an shababihi fi ma abala wa an malihi min aina kasabahu wa fi ma anfaqahu. Jama'a kun san hatta cefanen da kake a gidanka ba sai an tambaye ka shi. Idan ka yi ƙwauro za a tambaye ka mai sa ka yi haka. Ya yi kaɗan da yawa, ka wuce iyaka. Idan ka yi almubazzaranci za a yi maka azaba akan abin da ka ci a cikin ka. Kan ku juya fa maganan ya wuce iyaka ne. Sai an tambaye ka shi. Idan kai baka sani ba, shi Allah na sani. Idan ka manta, shi bai manta ba. Wa an ilmihi ma za amila bihi. Wato ita dai wannan rayuwa gaba ɗaya amana. Washababu watta'atu mai amana. Za a tambaye ka ita. Ilimin da kake da shi amana. Wa yawma tar'a hadhihi amana, lokacin da ka tsare waɗannan amanoni kullaha wa ta'taqidu annaka mas'ulun anha, fadhalika bidayatul falah.
Lokacin da ka san akwai waɗannan tambayoyin a gare ka, za a yi kaza, za a yi kaza, ɗin lokacin ka ɗauko hanyar da za a iya baka rabu. Wa mu'ashshirun shine shaida as-sa'ada. Wa farqun bayna hadha as-sinfi alwa'i li ri'ayati hadhihi al-amanati, masu tsare wannan amanan wasiwaha mimma atamana Allah. An ce wala ta'manu makar Allah. Wa baina man yakhudu wa yal'ab a rayuwarsa, kallo kawai, game kawai, wa yatakhabbatu ala hatta tafja'ahu al-maniyya wa yuthiru al-umra. Ya Allah ta'ala, ka faɗakar da mu akan aikin da ke gaban mu, mu tsaya mu fara kwatantawa Allah, mu samu ya gafarta mana abin da ya gabata. Dan abin da muka samu, ya Allah, ka ba mu ladansa. Zunubin da muka fara, to Allah ta'ala ka yafe mana shi. الحمد لله ذي الفضل والإحسان، يمن على من يشاء بهدايته للإيمان، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها المسلم، شابا كنت أو شيخا، أنت على خير ما دمت ترعى حقوق الله وتأتمر بأمره وتنتهي عند نواهيه. فالشاب الذي ينشأ في طاعة الله أحد السبعة الذي يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله. والشيخ الذي شاب في الإسلام من الشيب له أجره ونوره. وفي الحديث الصحيح قال صلى الله عليه وسلم: الشيب نور المؤمن، يسمى به صبر. لا يشيب رجل شيبة، لا يشيب رجل شيبة في الإسلام إلا كان له بكل شيبة حسنة ورفع بها درجة. Ba wanda zai yi furfura a cikin musulunci, a ainihin furfura, face kowace furfura a jikinsa lada ne. Kakka je kana tsinkewa, kakka je kana neman ɓoye ta. Ayyuhal muslimun, iktimu amakum bit-tawbati wal istighfar wal dhikri wash shukri wal azima ala rushdi wal ganimata min kulli bir was salamata min kulli ithm. واسألوا ربكم السلامة من الفتن والعفو والعافية. احرصوا على الإكثار من عمل الصالحات في أيام نهاية العام، لعل الله أن يرفع درجاتكم ويكفر عن سيئاتكم، والأعمال بالخواتيم. ودعوا ربكم يتقبل طاعاتكم ويغفر ذنوبكم، فليس الشأن عمل الصالحات، وإنما الشأن كل الشأن في القبول. والله يقول: إنما يتقبل الله من المتقين. وكان سلف الأمة يجتهدون في عمل الطاعات فترة من الزمن، ثم يجتهدون فترة أخرى في الدعاء وسؤال الله القبول. هكذا ينبغي أن يقسم الإنسان وقته، قدر عبادته قدر دعائه. عبدت الله غاية عبادته، ثم تجلس وتدعو الله. وما يزال العبد يدعو ويتضرع ويستغفر حتى يستجيب الله دعاءه ويغفر ذنبه ويرفع درجته. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا ما أحييتنا، واجعل.